Garzali Miko ya wulaƙanta manyan jaruman Kannywood. Kotu ta ba da umarnin rataye wasu matasa biyu a Kano. Matashin jarumi a masana'antar Kannywood, wato Garzali Miko, ya furta wani furci. Dama kuma an ce magana zarar bunu ce, idan aka yi ta ba damar ta koma. Inda yawancin jama'a suke kallon abin da Garzali Miko ya faɗa a matsayin reni da ƙasƙanci da kuma wulaƙanci a gurin shugabanninsa, iyayen gidansa a masana'antar ta Kannywood. Duk wanda ya san Garzali Miko tun kafin ya fito duniya a san shi, ya san cewa Garzali Miko ya tashi ne a gidan jarumi Ali Nuhu. A gidan ya tashi, a gidan ya wayo, a gidan ya komai da komai. A taƙaice dai hakan na nufin Garzali Miko tun asalinsa ba shi da wani ubangida da ya wuce Ali Nuhu. Kamar dai kuma yadda aka sani yanzu, ko kuma a daidai wannan lokacin, a wannan zamanin, Ali Nuhu shine shugaban hukumar fina-finai ta duk Najeriya baki ɗaya, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ya danƙa wa Ali Nuhu wannan muƙami nasa. Kuma tun kafin wannan muƙamin da shugaban ƙasa ya ba Ali Nuhu, ba za a kira Ali Nuhu da sunan talaka wanda ba shi da cin yau bare na gobe ba. Ma'ana dai tun kafin ya samu wannan muƙamin a gwamnatin Najeriya, dama tun asali mai kuɗi ne, yana da rufin asirinsa daidai gwargwado. To bayan kuma dai Ali Nuhu, akwai wasu tarin masu rufin asiri ko ma a ce masu kuɗi a masana'antar ta Kannywood, kamar irin su Dauda Kahutu Rarara da Naziru Sarkin Waƙa, ga kuma yayan Naziru Sarkin Waƙar, wato Aminu Saira, wanda a kwanan baya ya gina katafaren gida, wanda ake cewa kaf masana'antar Kannywood ma babu wanda yake da irin wannan katafaren gida. Baya ga haka, akwai dai wasu tarin masu rufin asirin a cikin mata da kuma a cikin maza a masana'antar Kannywood, kamar irin su Hadiza Gabon, Nafisa Abdullahi, Fati Washa, Rahama Sadau da sauransu da dama, waɗanda dukkansu suna da rufin asirinsu daidai gwargwado. Amma duk da haka, ga kalmar da Garzali Miko a matsayinsa na yaro, a matsayinsa na matashi a masana'antar Kannywood ya faɗa, wadda ta yi matuƙar fusata iyayen gidansa, oganninsa a masana'antar.
Alhaji, waya ake ciki ne? Ka dafe kuɗaɗe, na ga sai hada-hada kake ta yi a social media.
Nuhu Abdullahi ne ya taimake mu gabaki ɗaya masana'antar fim, wasu suke jin haushi kamar su mutu.
To amma me yasa ni da za a bada kuɗaɗen ni baka kira ni an bani ba?
Ke bi ai kai ranar fa na ma bidiyo fa da iPhone ɗinka 17, kace kai kuɗin fim ne, baka son kuɗin national.
Amma Gaza, kai har yanzu baka fi ƙarfin shinkafa ba, haka ba ake cewa.
To a Kano ɗin waye fi ƙarfin shinkafa? Duk Kano ba wanda ya fi ƙarfin shinkafa. Wanda suka fi ƙarfin shinkafar wa suka ba? Ba wanda ya ba, duk ƙarya ce. Mutane ne suke yaudarar kansu.
Gaskiya ne, Gaza.
National tana iya raba kowa da sun gafa gobara aka yi.
To, kuɗi ne a cikinta.
Kuɗi ne a cikin gwamnati.
Amma ka ba su biliyan 8.
Sannan yanzu da watan azumi in gwamnati ba ta raba mana shinkafa ba, me za ta raba? Ana raba kowa shinkafa.
Yawwa.
Ana raba duk mutanen gari. Yan Kani kuɗi muka fi kowa da zamu ce ba za a raba mana shinkafa ba.
A ni yanzu ai yanda muke da kai, ka je ka karɓi kuɗaɗe da dama an bamu.
Sannan nawa?
Ka je ka karɓi abubuwa da dama, ni ka ƙyale ni.
Ka kwantar da hankalinka. Karkashin jagorancin Satomi, in Allah ya da Kashin Shatima.
Waye Shatomi?
Wani mai gidana ne. Kashin Shatima, zaka ji sako kwanan nan.
Wai ga Gazali, wai dai ina ga yan siyasa nan kuma har yanzu baka yi kuɗi ba.
Wa yake son musamman da riba da Kashin Shatima sun
To ai kai har yanzu baka samu kuɗi ba kuma kana duk ka ce kai mai gidanka ne.
Allah ya yarda za mu Komai lokaci.
Ya bai da suna Kashin Shatima mai gidanka ne. Ga wani ka samo Satomi, ka ce Satomi.
Dutsen Mari mai gidana ne. Satomi mai gidana ne. Zaka ji sako, zai bani manyan kuɗaɗe in Allah da KB 17 ɗinka, Honda 17 ɗinka sabuwa za ta zo in Allah ya kar Kuma yan Kannywood an sha ba su kuɗin su je su yi noma, wasu su je su sayi gida.
Wallahi.
Ba wani jari da janar da nan za a ƙara ba ku shinkafa, za a yi ta bamu da kuɗaɗe, ba wanda za a ƙara ba jari, shine kawai.
Gaskiya baka kyauta ba, Alhaji, wallahi.
Wannan furci na Garzali Miko, haƙiƙa 'yan Kannywood kwata-kwata ba su ji daɗinsa ba, musamman ma kuma iyayen gida a gurin Garzali Mikon irin su Ali Nuhu, inda Garzali Miko ya furta wannan magana akan gaɓar da ya je karɓi sadakar shinkafa a gurin Nuhu Abdullahi, wato shinkafar da Nuhu Abdullahi ya karɓo daga gurin mai bawa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, domin ya raba wa abokan sana'ar tasa, wato 'yan Kannywood. Garzali Miko ya karɓi wannan sadaka ta shinkafa, kuma akan wannan maganar ne har ya furta wannan maganar yanzu. Kasancewar Garzali Miko ya rena 'yan Kannywood da ma masana'antar gaba ɗaya, Kamar yadda wasu 'yan masana'antar suke faɗa. Shi ya sa Garzali Mikon yake yawan faɗa cewa zai bar masana'antar ya koma harkar siyar da ɗanyen mai da kuma harkar siyar da kayan gwangwan, wanda a nan ne zai samu mahaukatan kuɗi, maƙudan kuɗi, amma ba a Kannywood ba, in ji Garzali Mikon, kamar yadda yake yawan faɗar hakan a koda yaushe.
Yanzu akwai mutanen da suka yi min DM da aka kira ni, harkoki sun tabbata, harkar gwangwan da harkar crude oil. Akwai an kira ni daga Abuja, in Allah ya kai mu 15 ga wata zan tafi. In Allah ya taimake ni na je na dawo, zan ɗauki amini na, zan tafi da shi in Allah da ko harkar kananzir ne ya fara.
Ba ban gane kananzir ba.
Ya fi kuɗi.
Harkar crude oil ɗin nan ne masu.
A crude oil ai ba zai yi ka fara ba, saboda ni ma sa na aka yi. Daga kai ni kuma zan ɗauke ka.
To in muna muku albishir, nan ba da jimawa ga Alhaji Gazali ko yana yawo da ma'aikata a bayansa. Harka ta tabbata, kuɗi sun zauna.
Wannan abin da ya sa aka ji ina yawan kiran Kashin Shatima, wannan crude oil ɗin da na samu harkar nan yana ya dangance shi. Ka gane me nake nufi? Kamar ya?
Ko gidan Allah dan Annabi, Kashin Shatima na gaya ma bai san ka ba, Alhaji.
Wallahi ya sani.
To shikenan, amma ban
kawai mutum bai sani ba, kawai zan ta yin bidiyo.
Shikenan.
Ya sani, mai gidana ne. Sannan mai girma mataimakin tarayyar Najeriya, muna maka barka da shan ruwa. Kuma na ji sako, in Allah ya yarda na amsa kira, 15 ga wata zan zo, albarkacin Muhammadu Rasulullahi.
Gaskiya ko na daɗe maka ɗan yankan wuta mai san abin duniya ya riga ta Allah ya taimake ka.
Wallahi ba yankan wuta ba. Duniya ba a samun ta a zaune.
Ranka ya daɗe, an kira shi ko ba a kira shi ba?
Wallahi an kira ni. Kuma za ka zan tabbatar maka. Kana zaune sai kana da sassafe zan ce maka na tura maka ticket ɗinka a waya.
Wani ya ce wai ba crude ake cewa ba, crude ne, crude oil.
Ba kalmar language ba ce, wani abu ne daban da ya danganci harkar ma'adanai.
Wallahi tallahi wannan bawan Allah akwai alkhairi a tattare da shi.
Albarkacin Muhammadu.
Yan comment section.
Yanzu dai ɗaya daga cikin iyayen gida a gurin Garzali Mikon, wanda shi ma bai ji daɗin kalaman Garzali Mikon ba, wato Malam Ibrahim Sharukan, ya samu Garzali Mikon a kan titin Zoo Road da ke jihar Kano, inda suka tattauna wata zazzafar magana mai kama da musu ko kuma faɗi in faɗa.
Allah, yanzu gashi nan na zo gurin Garzali Miko, yaro na, tsohon kamfani na, amma yanzu ya fi ƙarfi na, na baro kebi inda zan shiga. Don haka a yanzu Garzali Miko, shekarun Kano da kake so ka zama dan crude oil, sannan ka zama dan gwangwan, duk wata harka da ka zo a rayuwar duniya ya kai wasu shekaru kafin Allah ya fara daga lamarin ka. Da ka zo harkar fim ai ba haka zo ba, kawai ɗaukaka ka zo ka zama jarumi, kake samun kuɗi a ko ina da ka sha wahala. Yanzu kana nufin da ka je crude oil ko ka harkar je harkar gwangwan kawai ka yi arziki?
To abin da nake so in sanar da mai gida na Malam Ibrahim Sharukan. A duk sana'ar duniya ana yin ta ne don nasara.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ka faɗa, na samu nasara, na zama jarumi. Ai ka zama jarumi ba shine ka zama mai kuɗi ba. Na zama jarumi, alhamdulillah. Amma abin da nake so Malam Ibrahim Shakku ya kare kai, masoyin Annabi ne. Kuma na sani.
Sallallahu alaihi wasallam, sosai.
Manzon Allah ne ya ce duk gurin da kaga kana rayuwa ba kai nasarar da kai ka gamsu da ita ba, ka hijira zuwa wata. Saboda haka dama ita Najeriya ai dan shekara 35 din kamar ni baya yin irin wannan kuɗin.
Kan na katse shi kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda kai nasara ka gode wa Allah a inda kake, kar ka manta baya a dukkan lamarin rayuwa.
A to dama a bidiyo na me nace? Nace na yi nasara, nace a nan din ma nake so in samu jari. Amma a cikin masana'antar waye mai biliyan 100?
Wani a to inda kake so ka je ka faɗa waye mai biliyan 100?
Dangote.
Dangote a gwangwani ne?
A crude oil.
A to yanzu kai kake gani?
Crude oil. Akwai dan gwangwan din da yake da biliyan 50 wallahi.
To ai kuma arzikin da ka samu da wanda suke da arzikin.
Arziki daban fa, kuɗi daban. Arziki Allah zai iya baka ya'ya 30 ma arziki ne. Ni kuɗi na ce.
To ai gaba ɗayan gwangwan da yan crude oil din ba wanda ya kai Dangote gurin da kake so ka je.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, irin wannan tunanin namu ne yasa kullum ba ma kuɗi, sai mu riƙa ganin ba wanda yake da kaza. Ka gane me nake nufi? Amma akwai fa masu kaza.
Eh, na gane.
Kai da kake rayuwa, kai kana rayuwa da masu kuɗi, ka san akwai masu kaza Saboda haka ni me yasa yan fim tun daga ranar da nace ina so in zama ina harkar biliyoyi ba sa so?
Sosai, ina rayuwa da
Me yasa?
A to me yasa kai, dan me zaka raina harkar fim? Ba harkar fim tai mana riga, tai mana wando, ta kai mu gaban manzon Allah.
Ba raina ta ne ba. Sallallahu alaihi, ni ma ta kai ni.
Ba so ɗaya ba so biyu ba.
Yanzu Malam Ibrahim, kai yanzu a harkar fim, kuɗin da ka samu irin kuɗin na samu? Kuɗin da kai ka samu?
In ka haƙuri kai ma za ka samu.
To ai ba kowane ɗan adam Allah ya halitta da sai ya yi haƙuri ba. Ka sani ko ba ni da haƙurin?
To kai kana so da ka je crude oil wai za ka yi arziki ko da ka je gwangwan basu da yara wanda kake tunanin za ka je gurin
Shine Akwai yan sa'ar rayuwa, ko ba ka yarda da yan sa'ar rayuwa ba?
Yan sa rayuwa duk sa'ar su ba za ka je lokaci ɗaya.
Akwai. To me yasa akai annabi?
Akwai mutumin da kawai haifarsa aka yi a annabi, to shine sa'ar rayuwa. A Najeriya fa aka yi Jonathan, tun da ya taso bai sha wahala ba har ya zama shugaban kasa. Me yasa kake tunanin ni ba zan iya zama wani abu rana ɗaya ba?
Yanzu a Yanzu ba misali Ban so na shiga zancen Yanzu ba dan fim din ne ya zo ce ke kika baya ya baka shinkafa, dan kurkuwa ya baka.
To wannan matsalar tamu ce ta MP. Shi yasa ku dole sai an bulayi. Ni kuma ba zan bulayi ba.
A to shinkafa taimako ne?
Amma
Shinkafa ba taimako bace ba.
Ku ai a duniya ba kwa so a bar sana'ar ku saboda kun fi so kullum mutum ya kare wata rana ya zo a dora shi yana ciwon kansa, ku dora shi kuna ba shi 20,000, 30,000.
Mu ba masu- Wannan ma
Ni kuma ba za a bani ba. To ba na son wannan arziki. Me yasa ba ka mun fatan wancan arzikin?
Ina maka wancan fatan a bidiyo na ma da
Yanzu kai mai gidana ne, masoyin annabi ne kai.
Sallallahu alaihi
Dan Allah dan annabi, kai ka san akwai lokacin da nake fama bani da kuɗi.
Wallahi na sani.
Ina iya kiran waya in ce ka ban kuɗi?
A
Ba na kira saboda me? Ita masana'antar a haka ta ginu. Ko kana da matsala ba za ka kira wani ba, da ka kira in ya baka gobe zai taya maɗiɗi da kai.
Gaskiya ne.
Ko kuma sai ka yi posting, ka yi godiya.
A, amma dai ban da ni. Eh, ban da ni. Eh, ban da ni amma.
Yanzu kamar shinkafa da aka bani, ka san me yasa ne godiya?
Eh.
Saboda ɗabi'a ce ta mutanen mu, ana so in kai abu ai godiya za a ji daɗi. Ka gane me nake nufi ai? Sannan kuma na faɗa na ƙara faɗa, a masana'antar Kannywood ba wanda ya fi ƙarfin shinkafa.
Gane. A wallahi mun fi ƙarfin Wallahi mun fi ƙarfin shinkafa.
Na rantse da girman Allah ba. To ai bari in gano.
In ka faɗa ka kaiwa kaiwa Allah mutunci.
Ka fi To gobe ka so kanta ɗaya ka raba wanda suke da buƙata.
Ai bai kamata in raba ba ne. In zan raba, zan raba a sirrance. Yanzu ka san na raba ne.
To ai dole ne.
Yanzu dan Allah.
Wallahi malam ya raba. Malam ya raba.
Ba na raba shinkafar ba. Ka gani na bada da faffe.
To tsaya bari.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu a jihar Kano ta yanke wa wasu matasa biyu hukuncin kisa bayan ta same su da laifin kashe wani bawan Allah kafinta, wato mai sana'ar haɗa gado da kujeru. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 15 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ta yanke wa matasan biyu hukuncin kisa bayan ta tabbatar ta kuma same su da laifin kisan kai, inda suka aika wani kafinta lahira mai suna Abba Aminu Yalwa, mazaunin unguwar Ɗanbare da ke jihar Kano. Matasan biyu da kotun ta tabbatar da laifin nasu, wato Sagiru Lawan da Kabiru Alaramma. Kafin yanke hukuncin, kotun ta saurari shaidu guda shida daga masu gabatar da ƙara, wato 'yan uwan wanda aka kashe. Sannan kotun ta kuma saurari ɓangaren da ake tuhuma sauraro na tsanaki. Wannan ne ya sa lokacin yanke hukuncin alƙalin ya ce hujjojin da lauyan gwamnati Barista Aminu Ado Bello ya gabatar a gaban kotun ƙwararan hujjoji ne kuma tabbatattun hujjoji ne. Wannan ne ya sa alƙalin ya yanke wannan hukuncin. Tun a shekarar 2018 ne marigayi Abba Aminu Yalwa ya ba wa Sagiru Lawan ajiyar kuɗi. A lokacin da marigayi Abba ya zo neman kuɗinsa ko kuma karɓar kuɗinsa a gurin Sagiru, a nan aka fara samun matsala. Sagiru ganin bai ba da kuɗin ba, kuma yana ganin ba zai iya ba da kuɗin ba a wannan lokacin, sai ya kawo wata dabara, inda ya gaya wa marigayi Abba cewa yana da wani fili a nan unguwar ta Ɗanbare, ya je su gani ko yana so sai ya siya. Wato yanda idan marigayi Abba yana da sha'awar filin zai siya, sai su fanshi. Idan marigayi Abba ne zai cika wani kuɗi sai ya cika. Idan kuma Sagiru ne wato mai filin zai cika kuɗi sai ya cika. A lokacin da Sagiru shi da Abba za su je ganin wannan fili domin Abban idan yana so ya siya, sai Sagiru ya kira abokinsa wato Kabiru Alaramma. Zuwansu ganin fili ke da wuya, kwatsam sai suka shaƙe Abba, suka kuma burma masa wuƙa a ciki, wanda hakan ne kuma ya sanadiyar mutuwar Abba. Hakan ne yasa ake ganin dama can ƙarya ne, babu wani fili da Sagirin ke da shi. Kawai dai yaudara ce ta sa suka ja Abban gurin domin su samu su kashe shi. Kasancewar gurin filin da suka je babu idanun mutane da yawa, wato babu motsin mutane sosai a gurin. To a halin yanzu dai, bayan dogon nazari da cikakken bincike da aka yi akan wannan al'amari, kotu ta tabbatar da wannan laifi na Sagiru Lawan da Kabiru Alaramma, inda kotun ta ce laifin da suka aikata ya saba da sashi na 221 na manyan laifuka a kundin Penal Code. Don haka daga ƙarshe kotun ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya.